Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan ma taliya aka baka ko shinkafa ko sabulu ko omo, yanzu Alhaji muna kwana da yawa.
Da 'yan siyasa da ɗan PDP da APC da ɗan Labour Party, duk irin abubuwan mu ɗaya ne, aljihunsu sai demokaradiyyarsu.
Kuri waɗannan abubuwa, mutum ya ci gaba da yin addu'a, duk abubuwan da kaga ya zo Allah ne ya kawo shi.
Amma mai girma Abba Kabiru Yusuf, yanda ka san talaucin NPP a ƙaramar hukumar Gwale aka saukar da shi.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne yake muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Al'amarin dimokuraɗiyya na ci gaba da fuskantar aya tambaya daga ɗaiɗaikun 'yan Najeriya da ke tunanin hanya ce mara ɓullewa. Tun da yi shekara ta 1999 a ƙasar ta dawo mulkin dimokuraɗiyya da ke cikin shekara ta 24 ana cuɗawa kawo yanzu. Ko da yake wata irin tafiya ake yi da za a iya cewa gara jiya yau ta fuskantar rayuwar talaka da ake jin shine mai dukkanin damar tabbatar da shugabanni. Ko da shirinmu da ya gabata mun kawo muku kalaman wani matashi Muhammad Sani zuwa ciki da ke ganin wannan tsari na dimokuraɗiyya ya bashe da al'umma. A cewarsa, me zai hana waɗanda suka aro tsarin su koma ga Turawa domin lalubo mana wani sabo wanda watakila zai fi wannan da ake gani? Akan wannan yanzu haka muka karɓi bakuncin guda cikin dattawan 'yan siyasa, Alhaji Babangida Lamido, da ke kan ra'ayin babu shakka wancan matashi fa ya zo da kyakkyawan tunani da ya zarce na masu ƙoƙarin haifar da ruɗani da zai iya zamewa yankin arewa ɗan zani yanzu ko nan gaba.
Da 'yan siyasa da ɗan PDP da APC da ɗan Labour Party, duk irin abubuwan mu ɗaya ne, mutane iri ɗaya, aljihunsu sai demokaradiyyarsu.
Na ji kamar kana maganar ba su fahimci ma menene ma'anar demokradiyya ba.
Demokaradiyya yanzu misali in ka ɗauko wata jam'iyya ta NIPP ɗin nan, jam'iyya ta aka don ayin kancal, ba wai ta irin haɗaka ce a haɗa ce ga mu da jadawali wanda za mu ci da mutane gaba ba. Duk siyasa da yake gani ba wace zo da sharri, duk irin abubuwa ne guda ɗaya, amma mutane maganar demokaradiyya in an zo shikenan sai a mai da mutum gaba, shikenan sai a mutum wararre, ka wannan ɗan bora ne, wannan ɗan muwa ne.
Idan na fahimta, kamar su kansu ma 'yan siyasa ba su fahimci ma menene demokradiyya.
Ai ka san wani abu ne, in ka sa kuɗi ka siya, ba mutane suka yi wannan ɗin kamar ka sa kuɗi ka siya, ina maganar demokaradiyya? Dama jari hujja ne kawai. In ya je ya tafi ba zai dawo ba, sai ka zai sai muku yan kekuna ko mashina ya zo watsa muku ƙasa kamar kaji kawai zuwa sake zaɓen sa. Ka je kunci irin mutane ba zuwa makaranta, sai mil 6 su ɗebo ruwa, sai mil 6 su dawo, rana ba arabiya ba boko, kuncina.
Ina mafita misali ga irin wannan?
Mafita duk a riƙa tsaya da matasan masu tasowa, yara da irin manya-manyan wanda suke da ilimi da malaman, mu tsaya mu gani me yake damun mu, wa za mu sa jagora a ce shi ne zai mulke mu, zai kai mu majalisa, ya ce ya zo ne dan akan garinsa ba karatun boko, ba na arabiya, ba ruwan sha, ba zuwa ilimi, ba a wani ɗansa. Ya zaka zo irin dama-daman da muke da su.
2027 muke ƙara tunkara. Anya waccan batu na masu gidan rana ba za a ce za su taka rawa ba ga misali, tunda dai ana ganin kamar an gadar da wani talauci na daban.
Shi ne muke so mabiya su gane kan cewa ba kuɗi ne ko ba, ai gada mana bala'i da talauci da aka yi da irin gama masifar da muka yi da canjin kuɗi. Kana da kuɗinka, an kawo wani abu na yan boko garin nan na Najeriya sun kawo maka canjin kuɗi, sun gada mana talauci. Tun daga nan fa abai taɓarɓare. Yau gashi abin da ₦10 za ta sai sai 200 ce za ta sai maka, ₦10 sai 200 ce za ta sai maka.
Amma honorable, ana ganin fa ku ne 'yan siyasar nan.
Na ce maka an ci baya, siyasa ta gaza saboda an gaza mutane talauci, saboda haka sai abin da ake wannan duk mutumin da ya dan fito da kuɗi.
Dattijo Alhaji Babangida Lamido a nan Arewa. Shekara 24, mai sauraro, ba wasa bace, domin da yarinya ce budurwa watakila ta kusan mallaka jikoki a tarbiyya irin ta magabatan Arewa. Zamanin da aka koma wancan tafarki akwai matasa irin su Kabiru BBC da basu ma gane abin da ake nufi da siyasa ba, har sai da taragon NPP mai masara a wancan zamani ya musu maraba ƙarƙashin tsohuwar tafiyar Malam Ibrahim Shekarau sai ta sahu. Kabiru BBC bayan shekaru 18 da ɗanɗana abin da ake nufi da remon dimokuraɗiyya, mun yi masa tambayar shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Idan ma taliya aka baka ko shinkafa ko sabulu ko omo, yanzu Alhaji muna kwana da yawa. Yau shinkafa yar Hausa 4,000 ce. Buhun shinkafa a Singa nake sana'a, zuwan Janar Muhammadu Buhari 7,400 muke sayar da buhun shinkafa dindi. Fulawa ta tafi 70,000 da wani abu. Sukari dama talaka ya haƙura da shi. Duk wani abu fa da ƙasar na masarufi yanzu talaka ya haƙura da shi. Rayuwa ake kai kuka ni tagumi. Gwamnatin siyasa ta kawo rashin zumunci, gwamnatin siyasa ta kawo rashin taimako. Yau dan uwanka in ka nemi taimako, wallahi sai wanda ya dubi Allah zai taimake ka. Shi sa mutane in ka gansu za ga yara matasa 'yan shekara 10, 20 duk sun yi furfura. Me ya janyo fargaba da tashin hankali? Magana ta Allah, manyan ƙasan nan wato su ba son ci gaba ne a gaban su ba. Idan ka kalla a sanatocin nan yanzu na Najeriya, a Sanata Ali Ndume, mutum ko ya ki Allah, ai kaga daga Maiduguri yake. Amma mu talakawa mun gamsu babu sanata da yake ƙoƙari wajen a tausasa mana, a taimake mu, mu zauna lafiya, mu fita daga cikin wannan kangi na wahala da talauci da takura da shugabanni suka yi mana. Ɗayan ka ɗauke shi, wallahi babu wani sanata da yake wannan ƙwayar, sai dai ka ce ko irin su Honorable Sanata Kawu Sumaila. So ni ban yi mamaki ba dan ya samu wannan matsalar, ko dan an ce an dakatar da shi daga bulaliyar majalisa. Ai kaga kwanan nan aka yi wa Sanata Abdul Ningi, so da ya fito ya faɗi gaskiya, shi ma sai da aka dakatar da shi. So duk wani sanata ko kuma ɗan majalisar tarayya, in ka auna, idan har zai fito ya ce ai gaskiya, ai adalci, a taimaki na ƙasa, a tausaya wa talakawa, muna shan wahala. Mutanen da suke rayuwa ba su san ina za su ba a ƙasar nan ba su da adadi.
Gani ake gaba ɗaya harkokin dimokradiyyar sun ma karkace, mutane ma sun ma kasa gane inda aka dosa, ga ko kuma ku 'ya'yan dimokuraɗiyya ne ta kawo ku ciki, mutane sun sire ga misali. Daga ina kake ganin samu wannan matsala?
Alai Gaza, bari ka ji, wato mu al'umma na ƙasa muna da laifi, sannan shugabanni su suka fi kowa laifi. Idan zaɓe ya zo, mutane su dubi Allah. Wallahi ko me za a yi mun, sai na fito na gaya talakawa, in zaɓe ya zo a daina ba mu komai, mu fito mu zaɓi shugabanni na gari.
Kana jin za a amsa kiran ka tunda ana ganin masu gidan rana ake fitowa da su kuma ga talauci?
Alai Gaza, kowa fa yanzu yana gane kuran.
Wani babban al'amari da ya taso a baya-bayan nan da magabatan arewa ke ganin yunkuri ne na jefa yankin a tasku bai wuce zanga-zangar da wasu matasa ke yama irin shiryawa ba, wai da sunan jan hankalin magabata. Da ni malamai da sauran masu farin gashi ke bayyana ra'ayinsu cewar hakan ba zai samar da abin da ake nema ba, illa sake jefa al'ummar arewa cikin kaka na kayi, bisa la'akari da waɗanda ke da ƙudurin maye fake da agana. A yau mun karɓi bakuncin tsohon wakilin Bunkure da masu ƙuri'a suka taɓa aikawa da shi sauran majalisar jiha, Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, da ya zaburo da jan hankali akan wannan layi da ake kai.
Gaskiya ne, Najeriya tana cikin mawuyacin hali na rashin tsaro, rashin aikin yi, rashin abinci da kuma matsala na tattalin arziki. Amma dai mu sani cewa zanga-zanga ba ta da fa'ida irin wacce ake so a yi. Mu sani cewa arewacin Najeriya a yau muna da matsaloli guda uku manya-manya ko guda huɗu. Akwai ɓangaren 'yan Boko Haram, akwai kidnappers masu kama mutanen kuɗin fansa, akwai 'yan bindiga daɗi, akwai shauran marasa ilimi wanda sun fi yawa a wannan ƙasa ta ta Najeriya da kuma arewacin Najeriya. In an zo an fara zanga-zanga, su wane ne jagoran zanga-zangar? Sannan idan zanga-zanga kuma ta ɓace daga hannun mutanen kirki, yaya ake ga za mu kanmu? Muna kallon abin da ya faru a Libya, muna kallon abin da ya samu yanzu a Sudan, ana ta yaƙi daga zanga-zanga akan biredi. Muna kallon abin da ya samu a Syria da Egypt. Duk wannan bai ishe mu izina ba? Shugabanninmu, a ci gaba da kira da kanan zuwa ranar 1 ga wata, ana gaya matasa cewa wannan zanga-zangan ba ta da amfani. Muna kira ga shugabanninmu wato na siyasa da shugabanninmu na tsaro cewa a ji tsoron Allah, a sani cewa wannan al'umma da Allah ya ba mu aran shugabancinsu, ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu akan abun da muka jagorance su.
Honorable Muhammadu Uba Mai Shanu, tsohon wakilin Bunkure a zauren majalisar dokoki ta jihar Kano. To amma ganin shugaban jami'ar APC a yankin ƙaramar hukumar Gabasawa, Honorable Aminu Monga Zakirai, bai kyauta a yanke tsammani da tanadin da APC ta yi wa talakawan ƙasar nan ba na rage musu raɗaɗi, haƙuri ne kawai zai tadda rabo.
Na zo ne domin na godiya ga shugabannin jam'iyyar APC, jagororinmu na ƙasa baki ɗaya, ta Umar Abdullahi Ganduje, kuma shugaban jam'iyyarmu na jihar Kano Abdullahi Abbas Dan Sarki Jikan Sarki, sannan kuma da sanatanmu na Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin DSP, ko irin ƙoƙari da tiritiri da yake da 'yan jam'iyyar APC musamman a jihar Kano. Muna godiya da jin daɗi da abubuwan da yake yi na tallafawa a kodayaushe, noma, kiwo, ɓangaren direbobi, kowa iya samun haƙƙinsa. A wani lokacin ma ba tare da sai 'yan jam'iyya ba, 'yan wata jam'iyyar ma wannan bawan Allah iya taimakon su domin haɓaka taimako da ci gaban jam'iyyar APC a Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Musamman 'yan jam'iyyar taku ta APC suna kokawa akan a shi shugabancin ƙasa, ana cikin wani tsitsitsi a rayuwar nan da ake ciki.
To mu abin da za mu ce da 'yan jam'iyya da su ci gaba da haƙuri, waɗannan abubuwa mutum ya ci gaba da yin addu'a, duk abubuwan da kaga ya zo Allah ne ya kawo shi, kuma da sannu jam'iyyar APC Ta ɗauki matakin gyara wanda ike tafi wa'yancan na baya da suka wuce, za ta taimaka, domin idan mutum ya duba zai ga shugaban ƙasar mu Bola Ahmad Tinubu ya ce a buɗe boda tsawon wata 6, kuma duk mutumin da ya ga zai ga cewa in ka je kasuwar ƙauye a yanzu za ga kayayyakin masarufi sun fara yiwuwa ƙasa. Nan kuma ina kira ga shugabancin jam'iyya na ƙasa, taimaka i duba wannan kwamishinan ƙasa da sufuri na jihar Kano Mahmud Ahmad Muhammad Santsi, da i duba katuwar kujera ya bashi domin iya taimakon 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Gabasawa ko da yaushe, ba rani ba dare ba rana, duk lokacin da aka kira shi ɗaurin aure, suna, to shi ma wannan bawan Allah yakan yi ba da kuɗinsa ba tare da gwamnati ta taimaka masa ba. Saboda haka ina kira ga shugabancin jam'iyya na ƙasa da ya duba kujera domin ya taimaki Mahmud Ahmad Muhammad Santsi.
Honorable Aminu Monga Zakire, jagoran APC a ƙaramar hukumar Gabasawa. A nan za mu jingine wannan batu na lalubo makoma da al'ummar ƙasa ke yi a 'yan kwanakin nan domin leƙa harkoki na siyasa tsantsa, inda batun neman jihar Tiga ke ɗaukar hankali. Comrade Muktar Musa Ciroma shine shugaban ƙungiyar masu neman jihar ta Tiga a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ya ce akan wannan Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, a saboda haka al'umma su mai da wuƙa cikin kube.
Yau shekara 45 muna neman Tiga State ɗin nan, ba a taɓa samun wanda ya shigo da rana tsaka ya zo ya ce wai wannan abu bai dace mu taɓa ganin irin wannan ba. Saboda haka da zai gane duk mutumin da ba a sako local government ɗinsa ba, to Allah ya yi mana haƙuri, ya yi mana fatan alkhairi, ya daina tunanin cewa shi wani abu ne kamar na tashin hankali, abu ne fa na nema na ƙaruwa. Sannan muke Kano da Jigawa a haɗe, ana ta hayaniya, ana ta da aka yi Jigawa, ai kaga ta zama ƙaruwa, ta zama alkhairi. In mutum ya je zai ga cewa da ana haɗe Kano da Jigawa, aikin da Jigawa suka samu to ba za su samu yanzu ba, ba su same shi ba. To yanzu kuma idan yau aka ce an samu Tiga State ɗin nan, to ai kaga abin da za mu samu, ci gaban da za a samu ba ɗan ƙarami ba ne. Talakawa za su samu wadata, za a samu walwala, masu ilimi za su samu aikin yi, mutane da dama za su ni'imta, za kuma a yi taka tsantsan da kuɗin dukiyar gwamnati, domin kowanne so yake ga yayi gwaninta lokacin mulkinsa. To shi yasa yanzu don Allah ni ƙalubale ɗan da za mu yi ɗaya, waɗanda ba sa cikin wannan tawaga na neman jihar Tiga State ɗin nan, local government 17, Garin Malam ita ce ta 17, muna ciki. Saboda haka to muna roƙon su da do Allah do Annabi, abun ba tashin hankali ba ne, su tsaya su mai da hankalinsu a tare da su, daina tsoma mana baki. In suna tsoma mana baki, ai zacen da ake nema wajen shekara 45 fa nake gaya ma muke wannan tafiya, amma ba a sami waɗansu sai yanzu ne kawai mutum zai shigo ya ringa nema a jefa siyasa. Do Allah, a tafiyar nan wallahi babu ɗan jam'iyyar da babu a wannan.
Comrade Muktar Musa Ciroma, jigo a tafiyar neman jihar Tiga a yankin karamar hukumar Garin Malam. Yanki ne da Mubarak Alhaji Daniyana ya da kwari ke martanin siyasa ga waɗanda ke musu kallon sun zamanto ciki mai manta kyautar jiya a harka da ta shafi sharɓar damo da demokaradiyya.
Ba ubangidana ba, kansilan ma da yake mazaɓar garin Yadakwari ya fi ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar Kuran Madobi Garin Malam aiki, domin shi kansilan da yake garin Yadakwari ma ya an sahale mai titin da ya tayi daga ɗan Marwa zuwa garin Yadakwari. Don haka kowannen yayi ya fi wancan ɗan majalisar da yake ɗaukar iyaka wakiltar da yake wakiltar iyaka garin Kura. Domin me? An ba da slab guda bakwai bakwai, ya je ya kai shi garin Kura na slab ɗin ɗan sanda. Haka aka zo aka ba da garin migration, banda guda ɗaya ba abin da ya kai garin.
Amma ba kuma fa an ce yankin musamman ma Yadakwarin kun amfana yadda ya kamata da wannan wakilci.
Amfanar da aka yi, amfanar wata tsohuwar sola ce wacce ma mu ba mu san daga inda aka samo ta ba, yanzu ma ba ta aiki. Sai wani gyaran bohol da ya ko bai fice ₦10,000 ba. Ko ni zan iya yi a
Sai dai an amfanin ke.
In wannan amfani ne, ko ni nan zan gyaran bohol din da ya fi wannan aiki, balantana dan majalisa. Kansila ma ya yi abin da ya fi dan majalisa ya yi, balantana.
Me kansilan yayi?
Kansila ya an sale mai titin da kaya da kwari zuwa Dan Maura, ko iyaka shi kadai da ya yi, banda taimakawa da ya yi na yan jam'iyya da wani mai da mai da yake wa yan jam'iyya. Kai hasali ma mashin din da yake yana rabawa wanda ko ₦100,000 sabon sa ba zai iya siye shi ba. Ko wannan kai da kake zuwa kana kare shi, nawa ya baka, nawa kai ka ci ka koshi, ya baka da tsohon mashin sai tafiya kwanaki ma a gungura maka ga kana yi, amma yanzu ka zo kai baka ci ka koshi ba ma bai kosar da kai ba, amma ka zo.
Wai yana ganin kamar wai kuna nema ku zama ciki mai manta kyautar jiya. Wai a baya ku fa aka dinga ji kuna yau.
Aiki ciki idan ka bayi shine zai gode, idan baka bayi ba dole ya manta da abin da yake.
Mubarak Alhaji Daniya na gyara kwari kenan daga jami'ar NPP a yankin karamar kuma Garin Malam. Shi ko Honorable Haruna Alrabiu Ali da ke zaman tsohon wakilin Doguwa cewa yake Kawu Sumaila ya fidda su kunya, tunda buƙatar al'umma ita ce sanya a gaba, shi yasa ake masa cari akan wannan buƙata.
Wannan abin da wannan wakili namu yi a majalisar tarayya, wannan abu ne da ya mana kyau, kuma kusan duk wani dan wannan yankin yana goyon baya. Na haka muna da cikakken goyon baya akan neman wannan jiha tamu. Dama ba yanzu aka fara ba, gwagwarmayan nan tun muna saffa har kawo yanzu ana yin ta. Na haka ba hakura aka yi ba, kuma wannan taso da magana da ya yi ya mana daidai, ko muna goyon baya. Waɗannan mutane da suke wannan maganganu ra'ayinsu ne kawai, kuma in ka kalla zai wahala a sami ɗan Kano ta Kudu da zai fito da irin waɗannan maganganun. In ka ji irin waɗannan maganganu, akasari suna fitowa ne daga wasu gurare ba daga wannan yankin ba. So gaskiyar magana, mu waɗannan mutane ba mutane ne da suke neman ci gaba ba, domin in ka kalli yadda Kano take da irin sau'inta, irin abubuwan da irin tagomashin da suka samu, mu Kano ba mu sami irin wannan tagomashin ba. So gaskiyar magana, wannan yunkuri da aka yi na neman wannan jiha, wallahi yunkuri ne mai kyau, kuma mun daɗe nan muna yi, kuma in Allah ya yarda da albarka na tun duk abin da ake buƙata na ai wannan jiha muna da shi. Yawan mutane ne, yawan ƙasa ne, arzikin ƙasa ne, albarka dai kala-kala na ruwa da na ƙasa, duk gasu nan muna da su. Harkar gona duk ba abin da muke a baya. So wannan dai gaskiyar magana, muna ganin irin waɗannan mutane mutane kawai da ba sa son ci.
Honorable Ali Rabiu kenan, tsohon wakilin Doguwa a zauren majalisar jiha. Da haka za mu sauya gyambo kafa tare da leƙa yankin arewacin jihar Kano da muka jiyo Adamu Abdullahi Karkasara na yaba da Sanata Barau I Jibrin bisa ƙoƙarinsa na tallafar tsarin noma ta fuskar rabon taki, kamar yadda muka jiyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala bisa abubuwan da muke faɗa mutane kullum. Mai girma Sanata Barau Jibrin bai ba mu kunya ba, kullum yana fidda mu kunya akan irin al'amuran da muka cewa al'umma zai musu. Abu ma da mu faɗa ba, mai girma Sanata Barau Jibrin yana iyayensa wajen gabatar da wannan aikin. Alhamdulillah, jiya aka kaddamar da rabon taki, inda aka fara da garin Makoda da Ɗanbatta, wanda aka ba su takin su. Yau kuma, wato yau ranar Laraba, aka kai wato taki garin wato Bagwai da Shanono, wanda in Allah ya kai mu gobe kuma Alhamis, takin Kunci da Tsanyawa zai sauka a garin su domin ba wa manoma da rukunin mutanen da za su amfana. Sannan kuma a ranar Juma'a akwai Gwarzo, akwai Kabo, wanda su ma tawagan mai girma sanata ƙarƙashin jagorancin Chief of Staff na sanata, Professor Ibn Abdallah da Shituma da ke Kunci, da kuma wato ainihin mai ba shi shawara akan harkokin siyasa, da mu waɗanda ya naɗa mukamai muke taimaka masa, za mu je ainihin garin Gwarzo a ranar Juma'a da Kabo. Wannan abin shi muke so kowa ya samu dama. Mun sha faɗa, a tsaya tsayin daka a bauta mutane. Tunda mai girma Sanata Barau Jibrin ya samu wannan dama, bai tsaya ba, bai gajiya ba. Burinsa kullum me zai yi wa al'umma sai faranta musu rai, me zai kawo musu su ji daɗi. Ba abin da manomi yake so a wannan lokaci irin a saman masa da taki na zamani. Mai girma sanata yana raban takin nan kyauta, babu ko sisi, ga dukkanin rukunin mutanen da suke jihar Kano. Za a bi local government 44 a bawa mutane taki kyauta domin su aiwatar da noman bana cikin daɗin rai. Da haka mune masa addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ci gaba da shiga al'amuran.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi ga Sanata Barau I Jibrin. Akan wannan batu na rabon taki muka jiyo al'ummomi a Gaya, Ajingi da Albasu na yi wa wakilinsa san barka, a cewar matashi Abba Alasan Shagogo da ke magana da yawan al'ummar yankunan.
A madadin ƙungiyata ta Bataliyar Sojojin Baka reshen ƙaramar hukumar Gaya da ni kaina sakataren ƙungiyar, muna miƙa saƙon godiyarmu ga mai girma memba a madadin Fulani da manoma na wannan yanki na ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu, wato Honorable Dr. Alshak Gwani Malam Gali Mustapha Tijjani Fanda, bisa gwangwaje manoma da ya yi da abubuwan alkhairi, musamman takin zamani da ya basu, ya ce su sa wa irin su su yi noma. Mai girma memba, rabon da a yi irin wannan abin alkhairi tun lokacin tsohon dan majalisar tarayya, wato Honorable Usman Adamu Gaya. Honorable Usman Adamu Gaya a wancan lokaci shi ya kula da harkokin manoma, shi ya ji kan manoma, amma tun da wannan dan majalisar ya wanda muka kore shi muka kawo ka, turanci no, motion no, bai sake kula da al'amurorin manoma ba, sai da manoma Suka dukufa suna addu'a, suna gaya wa Allah. Akwai manoman da har Saudiya suka je suka roƙi Allah akan ya kawo musu canji, canji mafi alkhairi. Allah ya duba zuciyoyinsu, ya kawo musu ɗan malamai mai faɗa da cikawa, ya ce wannan karan manoma kuma lokacin ku ne, ku zo ga takin zamani ku je ku yi noma. Wannan taki in ka ba wa manoma ka taimake su, musamman a cikin wannan yanayi da ake ciki na tsadar rayuwa. Mai girma memba, da na iya hilatanci yau da na yi maka filatanci a madadin manoman ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida.
Abba Alasan Shagogo kenan, ɗan jami'ar NNPP a yankunan ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu. NNPP da yanzu haka ta fara shiga ruɗanin waɗanda za su rinka sanya mata rigar kariya. Ko da dai da masu Ɗorayi da ke leƙen asiri tsakar gidan jam'iyyar ya ce akwai matasa da ke mata hidima a ƙaramar hukumar Gwale.
Muna gode wa Allah, muna gode wa jam'iyyar NPP a wasu guraren, amma mai girma Abba Kabiru Yusuf, muna tuna ma da jagororinmu na karamar hukumar Gwale. Yau an ce Abba Kabiru Yusuf dan karamar hukumar Gwale ne, mu kanmu abin alfaharinmu ne, kai dan karamar hukumar Gwale ne kai, ba ma ja. Amma mai girma Abba Kabiru Yusuf, yanda ka san talaucin NPP a karamar hukumar Gwale aka saukar da shi, dan ina tabbatar maka da cewa wa'anda suke fito da dukiyarsu suke kashe wa tsarin nan na Kwankwasiya, ina tabbatar maka da cewa su ma fa yanzu sun fara jigata, sun fara gajiya. Yanzu in maka misali da jagora uba a karamar hukumar Gwale a mazaɓa ta Ɗorayi, Alhaji Yusuf ɗan kaka Ɗorayi, ina tabbatar maka da cewa billahi azim wannan bawan Allah hidima wadda yawa Abba Kabir Yusuf, yawa Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance, ina tabbatar maka da cewa a karamar hukumar Gwale ba shi da sa'a. Alhaji Yusuf ɗan kaka ya ba da gudunmuwa 100% tun kan a ci zaɓe. Aka zo aka shiga harkar zaɓe, aka zo aka shiga harkar kotu, mutanen nan suka ringa ɗauko dukiyarsu suna kashewa a tsarin Kwankwasiya. Mai girma Abba Kabir Yusuf, kai ɗan karamar hukumar Gwale ne, babu wanda za mu kawo kukansa mu ce a taimaki irin su Alhaji Yusuf ɗan kaka irin ka. Mai girma gwamna, ka san abin da irin su Alhaji Yusuf ɗan kaka suka yi a tsarin nan na Kwankwasiya.
Wai shin za a iya manta da mutum da ya bada gudunmawa ne?
Ina tabbatar maka da cewa ai ko Abba ya manta da shi ko bai manta da su ba, mu abin da muke so shine Alhaji Yusuf ɗan kaka, idan Kwankwasiya bata ga hidimar da kuka mata ba, kuka shan milamulan kuɗaɗe, ina tabbatar maka da cewa Alhaji Yusuf dawo ɓangaren gidan Alhaji Barau Jibrin Maliya, tunda mu muna tabbatar maka da cewa duk mutumin da yake soyayya wani ɗan siyasa ya ganan bai ba, to a shawarance shine ya tashi da kanan.
To amma kalaman na Badamasi Ɗorayi na zuwa ne a daidai gabar da ambasada Hamisu Mai Kima ke godiya ga kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano bisa yadda ya ce ya masa tagomashin alkhairi da al'amari ake na buƙatar kai.
Godiya ce zan yi wa mai girma kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano, wato Honorable Muhammad Taji Usman Zaura Babba, bisa wani abin alkhairi da ya yi min da ya sa na kasa bacci, Malam Abba.
Dama an ce daga ƙauri sai gwiwa.
Ai ofis ne da duk wanda ya san Muhammad Taji Usman Zaura Babba ya san ofis ne da ba wanda ake hana shiga. Kana gani, Malam Abba, saboda jajircewar kwamishina da deputy gwamna ya tafiya ya tafi ƙasa mai tsarki, gwamna ya ɗauko ma'aikatar ƙananan hukumomi sun kutukun ya danka a hannun wannan dattijan arziki. Duk wanda ya zo, kana ganin sakatare za ka ce mai ga abin da ya kaka, ga abin da ya kaka. Sharaɗi ɗaya ne, kar ka zo da harkar siyasa ofis, domin harkar ofis daban, harkar siyasa daban.
Aka rabauta da shi.
Wannan kuma ai sirri ne, yanzu ma karambani na yi domin bai san zan zo ba, dan da ya san zan zo zai ce kan na je na faɗa, domin shi alkhairi halinsa ne, gado ya a gurin iyaye tun talatali, domin lokacin da ya gama aiki a hukumar kwastam ta ƙasa, duk irin bita da kulli sai da ya zama jajirtacce, suka ba shi award na girmamawa saboda ba a same shi da cin hanci da rashawa ba.
Wai ina ayyukan alkhairi da yawa al'umma a wannan ma'aikatar tasa?
Ai ayyukan alkhairi yanzu ma aka fara, ko jiya ma gwamna ya ware kusan naira biliyan 29 domin a aiwatar da ayyuka daban-daban a jihar Kano. Lalitar jihar Kano ta shiga hannun mai amana saɓanin wancan lokacin. A nan kuma nake miƙa saƙon al'ummar mazaɓar kan Karofi ga wannan ɗan majalisa na ɗan bakara. Sun ce tun lokacin da ka je kamfen kai musu alƙawarurruka da su da matasa da dattijai na wannan unguwa ta kan Karofi. Har yanzu wannan ɗan majalisa na tarayya da kai da wannan ɗan majalisar na jiha, matasan wannan unguwar sun ce fa sun ji shiru.
Ambasada Hamisu Mai Kima, hadimi ga kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Kano. Makamancin wannan yabo ne ke fitowa daga jihar Jigawa, jihar da Alhaji Karami Jahun ke mika godiyarsa ga gwamna Umar Namadi Dan Modi bisa lalubo jami'ai da za su kula da kana hukumomin jihar da ya ce an ɗora ƙwarya a gurbinta.
Gode wa mai girma gwamna na jinjina mar sakamakon irin zikakuranci da namijin ƙoƙarin da ya wajen kafa kwamatoci domin kafa kantomomin local gamma. Mai girma gwamna, tsarin ka yayi daidai, kuma dama haka ake so, idan mutum jagora ne to ya zama jagora. Kaga mu mun karɓa, kuma mutanen Jahun sun mana adalci. Mai girma Awali Shehu Jahun da mai girma Haruna Oji da Alhaji Bala Sufiyanu Jahun da Injiniya Gambo Aujara su ne dattijawan Jahun, kuma sun yi namijin ƙoƙari wajen haɗa kan mutanen Jahun wajen zaman da aka yi. Wannan mutane sun jajirce suka kawo sunayen mutum uku, da Jamilu Dan Malam Jahun da Dashir Oscar da Ibrahim Malam Aujara. To mun gani, mun kuma gamsu, mun kuma gode, kuma muna fata mai girma gwamna za ka karɓi biyayya da mutanen Jahun suka yi ma kansu ya haɗu sun yi abu guda ɗaya. Jagorannin nan, Allah ya saka muku da alheri.
Amma ba kwa jin cewa kwanan nan kotu ta yi hukuncin cewa kamata ya ma kowace karamar hukuma a ce zaɓaɓɓe ne akan ta ba?
Ai za a yi zaɓen, amma dole ka wancan sun tafi, sun riga sun sauka, daratoci za su riƙe ne har a je wannan kantomomi ne dan ƙaramin lokaci ne za su riƙe, a zo a tsara zaɓe, a zo a gudanar da zaɓe, a zo a danka
lokacin. Kawai ji nake dukkan toma ba kantoman da za a tura kuɗin sa.
Ai dole ne wannan abin da suka tsara dama da kuɗin sa a ƙasa, wayannan dama da kuɗin sa a ƙasa, kuma masu biyayya ne, kuma wai ba APC bace ne, waye bai sani ba. Mu duk abin da muka ji muka gani shi muke yi.
Me APC take?
Gaskiyarta, duk abin da ta zo da gaskiya shi muke yi.
Alhaji Karami Jahun kenan, dattijo a jami'ar APC ta jihar Jigawa. Wanda da kalaman ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin Ahmed Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji. Abba Yakubu Dogarai ya tace mana shirin. Muzammil Ibrahim ya kasai da ke kula da shirin, a madadin sa Gazali Yakubu ke cewa a huta lafiya.